Al'amarin ƙara, alhamdulillah, kotu gida ne wanda idan an ɗauki haƙƙinka ko an taɓa haƙƙinka, anda za ka je ka nema. A wannan ƙaran na farkon tarihin ƙaran nan ba mu muka yi shi ba. A ƙaran nan tsakanin mahaifina ne da mai jimillanmu wanda Allah ya ma rasuwa. Ba mu muka fara kawo ƙaran nan ba.
Idan na fahimce ka, ƙaran ya daɗe kenan?
Ya daɗe. Daga wannan ƙaran an yi shi ne a 2009, wanda shi mai jimilla mai rasuwa ya ƙaran babanmu a Upper Area Court Number 1 akan ya shiga filinsa ba da izini ba, ya sari kuka, ya ɓata masa wake da sauransu. Ya tume shi ne a matsayin criminal case wanda ya ƙaran babanmu a wannan lokacin.
To gashi yau ya kawo ga an yi zama a kotu.
Na.
Me za ka bayyana wa al'umma yadda kuka ji zaman, yadda ya kasance?
To alhamdulillah, zaman nan ya yi kyau kuma muna tsammanin nasara, domin me zai kai ga za a fahimci mai gaskiya. Na farko, alheri baya kaɗan. A matsayina ba zan ɓoye ba, domin me ni ma'aikacin gwamnati ne, amma uba ne ya haife ubana aka yi ƙara kuma ni ne babban ɗansa. Dole an da ubana ya shiga dole in bi gun. A primary school ƙaruwa na gini alheri ne, ni kuma ma'aikacin gwamnati ne, malami ne na primary school. Na san muhimmancin wannan, amma mallaka na zanne zamansa, mallaka ne na gado da kaka da kakanni na gonakinmu da sauransu. Kuma filin nan da ake zance ba cikin primary school ba ne aka je aka shiga, ba kusa da primary school ba ne, yana nan a bayan gidajenmu ne.
An ce filin makaranta ne na gwamnati ta ba da a gina, kamar yadda lauyar mai shigar da ƙara, kamar yadda ka ce, ya faɗa.
Na lalle filin nan duk ƙasa bisa tsarin Najeriya na gwamnati ne, amma akwai mallakan ɗan ƙasa. Wannan mallakan na ƙasa shi ne namu a matsayinmu na haifaffu tun kaka da kakanni na wannan wurin, wannan mallakanmu ne. A batun gwamnati ce ta mallaki filin, eh, ni da kaina ma gwamnati ne ta mallake ni. Ƙasan gaba ɗaya gwamnati ta mallake shi, amma gwamnati ta san da cewa akwai mallakanka na kanka. Ta ina kake samun mallaka? Ka saya, ka gada, an kyautar ma. Da haka kaka da kakanni nan ake. Ba a zo kuma an tuntuɓe mu da idon rahama da idon sassauci, fin ƙarfi da isa aka shiga wannan fili.
Shin kuna tunani, kuna zargi kamar akwai wadda suka fi ƙarfinku ne za su ƙwace filin kenan?
Eh, akwai wayanda suke nuna iko a ciki. Domin me gwamnati kawai haka ba za ta je ta yanko fili ta shiga ba. Ba wanda ya nuna mata, ba wanda ya kaita, kuma shi ɗan kwangila ba zai je kawai don yana son ya gini je kama fili ya kama gini hakan nan.